Wanda ya yi bacci akan hizbinsa, aw an shay'in minhu, ko wani abu na hizbinsa, fa qara'ahu ma baina salatil fajr wa salatil dhuhri, ya karanta wannan abun da yayi bacci akan sa tsakanin sallar asuba da sallar azhar, kutiba lahu ka annama qara'ahu min al-layl, za a bashi lada kamar ya karanta cikin dare. Wannan mahaddata alqur'ani suna da wannan. Duk wanda ya haddace alqur'ani aiki ne ja gare ja. Taro da aka yi ta buki a ce ai dan wane ya haddace, dan wane ya haddace, ba a sani ba, nauyi ne. Shi yasa za ka hada wannan duk sai zama ta gaskiya bace. Yadda ake buki a tara uwayen yara da wa a zo a ta murna, a ta yawo da certificate, a yaron mu ya haddace, wani ya haddace. To da ana cewa yaran nan a tara certificate ɗin nan guda 100, wata shekara a kirawo kuma a ce ina dan wani da ya haddace, ina dan wani, to za a zo a yi musaffa. Za ka sha mamaki, za ka sha mamaki. Gidansu ana ce yin haddace, amma ko yanzu guda babu sun haddata watsi, saboda bai ba da haƙƙin haddar ba, bai ba da haƙƙi ba. Abinda duk wanda Allah ya ba Qur'ani, an ka ce wanga ya haddace, wallahi da kadi bai haka tausayi dai, yana da ban tausayi. Abun alfahari ne, abun mai murna ne, abun da ya kamata a yi mai gimda ne, amma akwai nauyi. Saboda ran nan bai da sukuni har ran da ya bar duniya. Mai rashin sukuni dole ya zama Qur'ani ya zama da shirban wa maghsala, ya zama ruwa ne, ya zama ruwan wanka ne. Kullum Qur'ani ma da na gaskiya ko duk sai ka bide su akwai shi, ba irin namu na kawo kawo ba, na gaskiya ne ka magana. Ma da na gaskiya duk inda ka lalabo shi nan ba ga ayoyi muna ta faɗa sun kucce. To na gaskiya da an ce kaza zai ce ƙas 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 ƙas, komi na nan daram. Saboda duk kwana biyu sai ya sauƙi. Yanzu nan da ni tambaya in Fatiha ce duk kowa an sawa zai yi. Inda duk su ayoyin na sujuda cikin Fatiha suke ko, to kowa sai ya ba da ansa ne. Saboda mi ta haka? Saboda kullun ta akai. To in ka haddace yadda kai mutum ka karatun Fatiha ko, to haka aka son Qur'ani ya koma ma. Haka aka son kai yanzu da mutum duk musulmi an ka ce Fatiha sai ce a to ai wannan bari ya karance ma ita kajiya. To haka aka so an ce mahaddaci ne. Da an ce kai mahaddaci ne, an ce Qur'ani ka ce to ai wannan mu an zo gonan mu. Hizo na ka so a zo masu yanzu. Hizo nawa kaka so a zube ma yanzu? To haka ake son mahaddaci ya zama. To sai nan uwaye ba su taimakawa. Uba dai da uwa gurin su a ce da ya haddace, suna ɗaya suka so a ce ya haddace. Ba wai ai aikin haddan ba. Ba ai aikin haddan ba. Uba shi zai taimaka ma ɗa ne, uwa ce za ta taimaka ma ɗanta. Wane ba ka haddace ba, to da mai an kai ba kai, ta ce kai zauna. Yana zuwa ta ɗauko Ƙur'ani ta karanto. Ta karanto gwargwaron abin da ta iya. Tun ita za ta kama ta, za ta gano an yi ɓanna. To ba a koma ce mahaddaci ba suna ba ne abun. Ba suna ba ne, a'a, aiki ne. Da an ce Allah ramma ko, ai ma'ana Allah ramma, Allah ya yarhamuhu ne, Allah ya ma rahama saboda Qur'ani da Allah ya baka, shine ma'ana Allah ramma. Ai Allah ramma Allah ya yarhamuka ne. Allah ya ƙara ma rahama dan ya baka Qur'ani. Addu'a ce aka yi mai. Saboda me aka yi mai wannan addu'a? Dan ya haddace Alqur'ani. To ana ta Allah ramma, Allah ramma, Allah ramma ko tilawa nan ta ta yawo. Babu ta. Wannan aiki ne baki ga uwaye, jan aiki ne. Ban cewa malamai sun yi sun gama, tun sun tsaye an haddace din, to yanzu uwaye adda wannan aiki. An kai yanzu yaro ma da ya haddace bai kuma zuwa makarantar, wai shi ya zama babba. Kuma komai bai sani ba. Magabata na gari, magabata na gari, in su Imam Malik za ka ji tarihinsu, manya-manyan nada za ka ji farko abin suke fara aza ɗan baɗin su neman ilimi hadisi alƙur'ani. Da ka san za a azama yaro ba sun min ara ko an sa ba ko an sa alifin ba'un ga allo ne, to su abin da alifin ba'un ɗin su haddace alƙur'ani. Da sun haddace, to yanzu sun ka azabba ta fara karatu, yanzu za su fara koyon. Mu ko yanzu da an haddace, to yanzu an kai wala wala da na an kai ƙarshe an ƙure. Sai kama kuri yana ƙobo shi ya ko baka sani ba kuma. Dan da ka ce alqur'ani mahi yawa ma ko ma'ana ce bai sani ba. Ya zama kamar salil himari ya hamilu asfara, jaki ne an ka zo mu qur'ani da ya zo cikin kwata sai ya kwanci ne, dan bai san kima abin da ya ɗauko ba. To dan ka ce alqur'ani baka san ma'ana ce ba, kai da jaki da ɗauko qur'ani duk dai ba fa'ida. To amma wanda Allah ya magaman takar gaman katar ya mai muwafaqa, za ga ya tsaya yanzu, to zai gano yanzu kam Allah ya bashi wata hitila mai haske, mai batur ɗari kaza, baturin da bai canyewa, Zai haska sai ya bi hanya.